Sauraro, barkanmu da warhaka, ga labaran asuba tare da ni Karibin Lahi Abdulhamid na Madobi. Farko muhimman kanin su. A cikin labaran za ku ji cewa Majalisar Limaman Masallatan Juma'a ta jihar Kano ta fara wani yunkuri na ganin dukkanin al'umma a Kano sun mallaki katin zaɓe daga hukumar INEC. Yayin da damuna ta bana ke kankama, al'umma a sassan Kano na kokawa kan rashin kyawun hanya da magudanar ruwa a sassan jihar.
Kuma sannan mu kanmu muna bi hanyar da an yi ruwa, za ki ga muna bi ta cikin ruwa, wasu suna faffala, wani ma da gayya ma zai fallatsa maka ruwa saboda ka biyo hanya.
Yanzu dai gashi na to a mota ta, na rasa ta inda ma zan shige saboda tsabar ruwa da ya tare akan titin, mun rasa ta inda za mu shige.
Muna tafa da ƙarin bayani. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya yi martani kan cece kucen da ke ƙara zafafa kan wanda ya zaɓa a matsayin abokin takararsa a babban zaɓe mai zuwa na 2023. A ƙetare za ku ji cewa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da shirin tsawaita aikin soji na samar da zaman lafiya a ƙasar Mali nan da shekara guda. To madalla, kanin labaran kenan, yanzu kuma sai cikakkun su. Majalisar Limaman Masallatan Juma'a ta jihar Kano ta fara wani yunkuri na ganin dukkanin mambobinta da ma al'ummar jihar Kano sun mallaki katin zaɓe daga hukumar INEC. Hukumar, wato majalisar, tuni ta fara kira ga limaman Juma'ar da ke faɗin jihar nan da su gaggauta yin rijistar katin zaɓen kafin lokaci ya ƙure, tare da ƙara kira ga dukkanin al'umma a wato a hudubobinsu na Juma'a da su tashi tsaye don mallakar katin zaɓen. A wata sanarwa da shugaban majalisar limamai na masallatan Juma'a na Kano, Sheikh Muhammad Nasir Adam, ya raba wa manema labarai, ya ce ta hanyar mallakar katin zaɓe ne kaɗai jama'a za su samu damar zaɓar shugabanni na gari a babban zaɓe da ke tafi. Ga ƙarin bayanin da shugaban majalisar malaman, wato limaman na Juma'a a Kano, ya yi wa Premier Radio.
Ina fata limamai za su yi wa mutane bayani na jan hankali domin kowa ya himmatu ya je wannan rijista ta samun ƙuri'a, saboda abin yana da matuƙar muhimmanci. Abu ne wanda yake ƙara nuna cewa jihar Kano jiha ce da ta fi kowace jiha yawa. Saboda haka idan babu ƙuri'an nan, to babu wani abin yi, kamar mai noma ne ya je gona babu fartanya. Ina fata za mu yi addu'o'i na musamman saboda Allah ya ƙara baiwa jihar Kano lafiya da zaman lafiya.
Shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na Kano kenan, Sheikh Muhammad Nasir Adam. To a yayin da damuna ke ci gaba da kankama, al'umma a yankin Bacirawa da titin Zangon Bare-Bari da ke yankin karamar hukumar Ungogo na kokawa kan rashin kyawun hanya. Wannan hanya ta mota mai matuƙar muhimmanci ta haɗa ƙananan hukumomi biyu, wato Ungogo da Fage. Domin wato haka suke kira ga hukumomi da abin ya shafa su kawo musu ɗauki. Ga rahoton wakilinmu Suwiɗi Hamza Adam ta bakin Ammar Wakil Shanono.
Mazauna yankin dai sun ce wannan matsala ta lalacewar titi ta daɗe tana ci masu tuwo a ƙwarya. Su ƙara da cewa suna shiga matsanancin hali sakamakon rashin kyawun wannan hanya, musamman lokaci irin wannan na damuna, inda duk lokacin da aka yi ruwan sama al'umma ba sa shiga gari sai lokacin da ruwan ya tsagaita. Rashin kyawun hanyar ya ma shafi tattalin arzikin mazauna yankin, domin har ta kai ga masu kasa kaya ba sa samun ciniki yadda ya kamata. Ha kuma a lokuta da dama marasa lafiya na galabaita a ƙoƙarin kai su asibiti. Zaizayar ƙasa kuma ta sanya da dama masu filaye ko kuma fulotai sun rasa su domin ruwa ya zabtare su, ya haddasa ramuka a cikinsu, wanda hakan ke haddasa haɗara a kan hanyar ga masu ababen hawa. Ga dai abin da wasu mazauna yankin na Zangon Bare Bari ke faɗi, musamman waɗanda ke zirga-zirga a hanyar.
Yanzu dai gashi na to a mota ta, na rasa ta inda ma zan shige saboda tsabar ruwa da ya tare akan titin, mun rasa ta inda za mu shige. Ga gidajen mutane na gefe-gefen duk sun cika da ruwa, mutane sun to suna cikin ha'ula a cikin halin da ake ciki kenan yanzu. Muna kira da ɗan majalisar mu na jiha da na tarayya da na local da shugaban karamar hukumar local government da kuma mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islami, aiki dan Allah da ya dubi wannan gari namu na Zangon Bare Bari da idan rahama, domin wallahi tallahi aka yi wannan titi.
Wannan gari namu irin ɗaukakar da zai samu ba ƙarami ba ne, kuma irin ci gaban da za a samu ba ƙarami ba ne.
Shi kuwa wakilin shugaban ƙaramar hukumar Ungogo, Hassan Ma'aruf Kadawa, cewa haƙƙi ne akan su wajen ganin an ɗauki matakin gyara wannan hanya.
Kamar yadda al'umma suka yi iya ƙoƙarin su wajen ganin cewa sun ceci rayukansu da wannan ruwa da yake ambaliya akan wannan titi na Zangon Bare-Bari. Na zo na gani da idona a matsayina na wakilin ciyaman. Wannan waje ya haɗa ƙaramar hukumar Fagge da ƙaramar hukumar Ungogo, wanda wallahi azim ni na gani tamkar ne kuka nake ji. Na ga irin asarori da irin tashin hankali da yake a wannan waje.
Yanzu dai mazauna wannan yanki sun ce za su ci gaba da zira ido su gani shin za a gyara hanyar a wannan lokaci ko kuwa. Ko ba komai dai sun ce ga zaɓe na tafe, kuma za su yi nazarin matakin da ya kamata su ɗauka. Amma Wakili Shanunu, Premier Radio.
To a nan ma wasu mazauna sassan birnin Kano sun fara kokawa kan rashin wato hanyar ruwa, wanda hakan ke barazana ga lafiyarsu da rayukansu. A zantawarsu da Premier Radio sun ce rashin hanyar ko kuma magudanar ruwan wato laifin gwamnati ne, wadda take da alhakin tabbatar da samar da hanyoyin ruwa yayin da damuna ke ƙara ƙarfi. Wakiliyarmu Khadija Ismail Ahmad na ɗauke da ƙarin bayani.
Kuma sannan mu kanmu muna bi hanyar da an yi ruwa za ki ga in muna bi ta cikin ruwa, wasu suna faffala, wani ma da gayya ma zai fallatsa maka ruwa saboda ka biyo hanya.
Wannan muryoyin wasu al'umma ne a nan yankin birnin Kano ke bayyana ra'ayinsu game da matsalar toshewar magudanar ruwa. Lokutan damuna akan samu toshewar magudanar ruwa da kwatoci a manyan gurare kamar Kano, da ma waɗanda ke kan babban hanyar zuwa jihohi. Galibi rashin gyara ne ke haddasa toshewar, kuma yayin da damuna ta kan kama, cikewar magudanar ruwa kan haifar da matsalar ambaliya akan tituna da kan haddasa taruwar ruwa mai yawa ya shafe hanya baki, inda wani sa'in ke sa abubuwan hawa su lalace haɗi da haddasa cunkoso a kan titi. Wannan ba sabon abu ba ne a nan jihar Kano, domin haka ne ma na tuntuɓi Alhaji Abba Wakili Yahya, shugaban ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara a unguwar Galadanci, da su ma kan taimaka wajen tsaftace magudanar ruwa, domin jin yadda suke kallon wannan batu.
Su kin amincewa da wannan doka suna fakewa ne da cewa ta yaya za a yi ruwa yana jiha kuma federal government ta karɓa ta ce ta za ta kula da shi? Sannan kuma suna cewa in aka bar wannan doka ta wuce a majalisa, to gaskiya za a iya samun wahalar ruwa a gari, tunda an sai da shi yanzu ya zama na federal government ba na state ba. Duk wasu kuma suna cewa duk da ma gwamnonin jiha suna kula da wannan abin, ruwa yana wahala a jihohi da yawa, akwai mutane da ba sa samun ruwa, to yaya idan kuma abin an sai da shi ga 'yan kasuwa?
Alhaji Abba Wakili ya kuma bayar da shawara game da matakan da ya kamata al'umma su rinka ɗauka wajen gyaran muhalli a lokutan da suke hutun ƙarshen mako. Khadija Ismail Ahmad, Premier Radio.
To a nan kuma ƙungiyar dattawan Arewa ta ce akwai kuskure matuƙa kan matakin da mahukuntan jihar Zamfara suka ɗauka na ba al'ummar jihar damar mallakar bindiga domin kare kansu daga hare-haren masu fashin daji ko kuma garkuwa da mutane. Kakakin ƙungiyar Dr. Hakim Baba Ahmed ya shaida wa Premier Radio cewa ba ƙaramin kuskure ba ne wata gwamnatin jiha ta yanke hukunci na bawa al'ummar ta damar mallakar bindiga.
Lallai kam rashin tsaro a Najeriya, a musamman ma a arewa maso yamma, abin ya kai intaha. In dai gwamna wanda a sane ba sai an gaya mishi ba cewa ba ya da hurumi, ba ya da iko a tsarin ƙasa, mulkin ƙasa, a ce ya ce ma jama'a su nemi makami. Siyasi ya sani, ba bai sani ba ne, amma in dai zai iya kaiwa haka ya fito ƙarara ya ce ma mutane su je su nemi makamai, to lallai wannan abu ya ɓaci. In siyasa ce, to ana siyasa da abin da bai kamata ba, magana shi kenan. Amma a gaskiya maganan mutane su sai makamai yana da mummunan hatsari. Amma abin da ya fi hatsari shine barin jama'a haka nan kawai, gwamnati da ya kamata ta cike da nauyin ta kare su ba ta kare su ba.
Hakim Baba Ahmad kenan yayin tattaunawarsa da Premier Radio. To kwanaki 10 farko na watan Zulhijja na da falala da ya kamata al'umma su mai da hankali wajen cin moriyarsu, kamar yadda malaman addini ke faɗa. Bayanin hakan wato ya fito daga bakin shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa reshen jihar Kano, Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, a lokacin da yake ganawa da manema labarai, Inda ya ce yana da kyau al'umma su mai da hankali wajen gaya wato gayawa Allah subhanahu wata'ala bukatunsu, kuma su ƙara ninka ayyukan alkhairi domin ƙara samun kusanci ga mahalicci.
Kwanuka da suka fi koɗanne falala, suka fi koɗanne albarka da alkhairi a cikin kwanakin duniya gaba ɗaya, su ne waɗannan kwana 10 na farkon watan Zulhijja. Aikin azumi, aikin nafilar sallah, aikin sadaka, aikin zumunci, aikin karatun Alkur'ani, aikin ambatan Allah, aikin salatin Annabi, aikin tuba, aikin istighfari, aikin addu'a, duk wani aiki da ake a kusanci Allah, to babu lokacin da za ka yi aikin Allah ya ƙaunaci aikin, ya so aikin, da aikin da aka yi da rana a wannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja.
Kazalika Farfesa Abdullahi Sale Pakistan ya kuma sake tunasar da al'umma falalar azumtar ranar Arfa ga wanda Allah ya baiwa iko zuwa, wato ga wanda Allah bai baiwa ikon zuwa ƙasa mai tsarki ba domin gudanar da aikin hajji.
Ranar Arfa ɗin nan da Allah yake yawaita 'yanta bayi daga azabar wuta, bayan nan maza ne ko mata ne, fiye da abin da Allah yake yi irin wannan a ranar Arfa. Allah ta'ala yana kusantowa kuma ya yi tunƙaho da mu da wanda Allah ya kasantar da su a wannan fili na Arfa, wato ainihin a gaban mala'ikunsa. Addu'a da tafi kowace addu'a albarka, tafi kowace addu'a alkhairi, tafi karbuwa, tafi zama tana da kima a wajen Allah, ita ce addu'ar da aka yi a ranar Arfa. Saboda haka nan yan uwa, mu yi amfani da wannan dama, mu yawaita wa kanmu addu'a, mu yawaita wa ƙasar mu addu'a, mu yawaita wa shugabannin mu addu'a.
Shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa reshen jihar Kano kenan, Farfesa Abdullahi Sale Pakistan. To yanzu kuma bari mu je jihar Zamfara. Akalla 'yan ta'adda 82 ne wasu hare-haren sojin sama suka kashe a yankin rafin Ɗan Kura da ke karamar hukumar Bakura ta jihar Zamfara. 'Yan ta'addan sun game da ajalinsu ne lokacin da suke ƙoƙarin satar mutane a yankin, inda suka yi arangama da dakarun tsaro na Operation Haɗin Kai. Shalkutar tsaro ta ƙasa ta ce kisan na 'yan ta'addan, wato ta tabbatar da kisan 'yan ta'addar cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis. Daraktan yaɗa labarai na shalkwatar, Manjo Janar Bernard Onyeuko, lokacin da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani, ya ce 'yan ta'adda 4,770 sun miƙa wuya a jihar Borno daga tsakanin 16 zuwa 30 ga watan Yunin shekarar 2022. A cewarsa, a ranar 22 ga watan Yunin shekarar 2022, ɓangaren sojojin sama na Operation Haɗin Kai, wato na Operation Hadarin Daji, ya kai hari ta sama a ƙauyen Ƙofar Ɗanya da ke ƙaramar hukumar Bukuyum a jihar Zamfara. Ya ce an ƙaddamar da harin ne bayan samun bayanai cewa 'yan ta'adda na shirin kai farmaki ƙauyen. Ya kuma ce bayan harin, sojojin sun sami nasarar kuɓutar da mutum shida da aka yi garkuwa da su, sun kuma kashe 'yan bindiga biyu, sannan sun kwato bindigogi kirar AK-47 guda biyu da wata bindiga kirar gida guda ɗaya da wayoyin salula guda biyu da kuma tsabar kuɗi naira 211,090 wato da 915. To kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na garin kowa. Za ku iya sauraron mu ta shafinmu na intanet premierradio.ng, ko ku bibiye mu a shafukan sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 102.7 FM. To madalla, kashin farko na labaran kuka saurara, inda tun da fara kuka ji cewa majalisar limaman masallatan Juma'a ta jihar Kano ta fara wani yunkuri na ganin daukacin al'ummar jihar nan sun mallaki katin zaɓe daga hukumar INEC. To gaba kaɗan muna tafa da labarin wasanni. Amma kafin sannan, bayan ɓarkewar cece kuce a wato jam'iyyar PDP kan zaɓen mataimaki da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Atiku Abubakar ya yi, Atikun ya mayar da martani ga masu sukar shi kan zaɓo gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa a matsayin abokin takararsa a zaɓen na 2023. Cece kuce kan lamarin dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a jam'iyyar, musamman ma jagororinta.
Inda har wasu sun fara kiraye-kirayen tsige shugaban jam'iyyar na ƙasa, Dr. Iyorchia Ayu. Alamu dai na nuna jam'iyyar na fama da matsala, wanda har ya janyo gwamnonin jam'iyyar 11 daga cikin 13 suka ƙauracewa taron da wato jam'iyyar ta yi na ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓen ta gabanin zaɓen gwamnan jihar Osun a ranar Laraba. Da yake mai da martani kan lamarin, Atiku ya ce suna wato nan suna duba hanyoyin da za su bi wajen warware matsalolin jam'iyyar a halin yanzu. Atiku a shafinsa na Twitter ya ce kowane gwamna ko ɗan majalisa da masu ruwa da tsaki da ma masu riƙe da mukamai da sauran 'yan jam'iyyar da magoya bayansa, dukkaninsu yana ganin girmansu kuma yana sauraron su. Har wa yau yana wato shirin ɗaukar matakin da ya kamata, inda ya ce za su ci gaba da ɗaukar matakai na ganin cewar an samu gyara a jam'iyyar har illa masha Allahu. A nan Kano, Alhaji Shehu Yusuf Mai Tama Kura, guda ne daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP, ya yi martani kan cece kucen da ya kaure kan wannan batu na zaɓen mataimakin ɗan takarar, wato dan na zaɓar mataimaki da Atikun ya yi a zaɓen da ke tafi.
Doka ta zaɓe ta ko'ina a duniya, musamman a tsarin mulki irin na Amurka, ɗan takarar shugaban ƙasa shine yake da ikon ya zaɓi ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasarsa. Kuma ya kamata a yaba Wazirin Adamawa cewa bai yi ƙasa a gwiwa ba. Cikin ƙifta da bismillah, daga ran da ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa, ba a yi sati 2 ba ya fito da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasarsa. Ya kamata mutanen Najeriya su gane akwai seriousness a wajen ɓangaren Wazirin Adamawa. Saboda haka Ifeanyi Okowa shi ne ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, kuma gwamna ne, tsohon sanata ne, tsohon ɗan majalisar wakilai ne, tsohon kwamishina ne ma'aikatu daban-daban a jihar Delta, tsohon sakataren ƙaramar hukuma ne. Saboda haka a ƙwarewa da sanin makamar aiki da kuma yadda zai aiki da shi mai girma Waziri, wannan mutum ba shi da na biyu a Najeriya.
Alhaji Shehu Yusuf Mai Tama Kura kenan, guda daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP a nan Kano. To, daga batun siyasar sai batun ta'amali da miyagun ƙwayoyi, inda hukumar nan ta NDLEA mai yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta ƙaddamar da cibiyar sadarwa ta musamman mai layin wayar karta kwana domin taimakawa masu matsalar shaye-shaye a faɗin ƙasar nan. Shugaban hukumar, Birgediya Janar Buba Marwa mai ritaya, da ya ƙaddamar da cibiyar a Abuja a Alhamis ɗin nan, ya bayyana ta a matsayin ɗaya daga cikin hanyoyin taimakawa masu larurar shaye-shaye. Wakiliyarmu Aisha Ahmad Ismail na ɗauke da ƙarin bayani.
Janar Buba Marwa mai ritaya ya ce samar da layin wayar ga duk wani mai matsalar shaye-shaye zai iya kira kyauta zai bayar da damar sauraron matsalolin da suke fuskanta tare da ba su shawarwarin da ake sa ran sannu a hankali za su raba su da shaye-shayen baki ɗaya. Da na tuntuɓi shugaban hukumar a nan Kano, Abubakar Idris Ahmad, ya ce masu shaye-shaye da dama na fuskantar wasu matsalolin rayuwa da suke buƙatar abokan shawara. Amma a cewarsa, kyamar da ake nuna musu na daga dalilan da ke hana su faɗa wa 'yan uwa halin da suke ciki na damuwa da kan haddasa musu shaye-shayen.
Duk wanda ya shiga cikin ta yana cikin damuwa kuma yana neman hanyar fita. To sai dai kawai idan bai samu ba. Da daman suna cikin wannan damuwan kuma ba da yadda za su yi su nemi taimako, saboda kamar suna ganin da a kyamace su in sun fito fili da abu. Ba su da wurin da za su koka hankali kwance ba tare da an tsangwame su ba. Sai dai su sake kokawa ma 'yan uwansu wanda su ma suke shaye-shaye. To kaga kaga kuka wajen wanda yake cikin wannan damuwan, shi ma duka ba wani irin taimako da zai baka.
Ya kara da cewa ƙwararrun da za su amsa wayar na da ƙwarewar da za su saurari mutum tare da bashi shawarwarin da suka dace kafin ɗaukaka batun gaba domin magance shi baki ɗaya.
Santa ne wanda aka yi mutane ne suke zaune, wanda suke jin yarurruka daban-daban da aka zaɓe su, kuma aka yi musu horaswa ta musamman saboda jin waɗannan koke-koken da kuma mika su. A yadda yake, akwai koken da in ka ba da a daidai a wannan lokacin za a samu ansa da za a baka da zai magance wannan abu. Sannan kuma akwai koken da idan ka ba da, babu mamaki babban koke ne wanda kuma sai an sake ƙara shi gaba. To amma duk da haka za a ajiye bayanin ka, idan aka samu wani kwakwaran bayani sai a tuntuɓe ka.
A cewar shugaban NDLEA ta ƙasa, General Buba Marwa mai ritaya, mutum zai iya magana da ƙwararre a harshen Turanci ko Hausa ko Yarbanci, Ibo da ma Pidgin, kamar yadda aka bani zaɓi bayan na kira lambar wayar.
To speak to a professional in English, press 1.
Idan kana son ka yi magana da ƙwararre a harshen Hausa, danna 2.
Iji gwa onye ọrụ a zụrụ azụ okwu n'asụsụ Igbo, pịa 3.
Láti bá àwọn akọ́ṣẹ́mọṣẹ́ wa sọ̀rọ̀ ní èdè Yorùbá, tẹ 4.
Hukumar ta bayyana fatan duk wanda ke da damuwa da kan jefa shi cikin halin shaye-shaye 08001020340 ya yi magana da ƙwararru domin samun taimakon da ya dace. Aisha Ahmad Ismail, Premier Radio.
To an gaida Aisha Ahmad Ismail da wannan rahoto. To a kuma shugaban kwamitin tallafawa marayu da marasa ƙarfi mai suna Raudatul Sahaba Charity Foundation, Ismail Abubakar Muslim, ya yi alkawarin ci gaba da tallafawa marayu da marasa ƙarfi a duk lokacin da suke buƙatar hakan, musamman a farkon wannan wata na Zulhijja. Ismail Abubakar Muslim ya bayyana haka ne lokacin da yake ganawa da manema labarai a ofishinsa. Ya ce kwamitin nasu na tallafawa marayu musamman wajen biya musu kuɗin makaranta da kayan koyo da koyarwa, baya ga bibiyar karatuttukan nasu.
Mukan ɗauki nauyin rashin lafiyarsu. Idan Allah ya jarabi mutum da rashin lafiya, shi ma ƙungiya takan yi wannan nazari daidai gwargwado mu iya abin da za mu iya. Sai gaba ta uku wanda muke tufatantar da su lokacin watan Sha'aban idan ya kama, wanda da su ne muka samu muke aiwatar da waɗannan abubuwa. Daga cikin kuma malamai akan taimakawa a lokacin a baya akan aje naira ɗari ɗari a duk sati a haɗa da shi wannan kuɗin da ake samu na makaranta domin a tafiyantar da wannan al'amura na su kansu ƙungiya wacce take taimakon marayu a cikin wannan makaranta mai albarka.
Ismail Abubakar Muslim ya kuma taɓo kaɗan daga cikin ayyukan da kwamitin tallafawa marayun da marasa ƙarfi bayan kafuwarsa ke yi, inda ya ce a yanzu akwai marayu da kwamitin yake mayar da su makarantu da kuma samar musu da ayyukan yi domin da wato dogaro da kai masu dama. To idan muka je ƙetare, kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da shirin tsawaita aikin sojoji na samar da zaman lafiya a ƙasar Mali na ƙarin shekara guda. Sai dai ƙasar Faransa ta ce ba za ta ci gaba da ba su taimako ta jiragen sama ba. Wani jami'in diflomasiya a ƙasashen Turai ya bayyana matakin a matsayin mai tattare da haɗari wanda ke wato ka iya sauya sauran wato ka iya sanya sauran ƙasashen Turai su janye daga aikin. Dangantaka tsakanin ƙasar Mali da Faransa ta yi tsami sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi, yayin da gwamnatin Faransa ta janye dakarunta da ke aikin yaƙi da 'yan ta'adda a ƙarƙashin rundunar Barkhane daga ƙasar. Rikicin masu tayar da ƙayar baya ya yi sanadin mutuwar dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya 175 da dubban fararen hula da sojoji, tare da raba dubban ɗaruruwan mutane da mahallansu a ƙasar ta Mali. To idan muka je fagen wasanni, shahararriyar 'yar wasan nan ta tennis Serena Williams ta yi wato watsi da batun yin ritaya daga wasan ƙwallon tennis, inda a baya-bayan nan ta nanata cewar tana da sha'awar fafatawa a gasar US Open nan gaba kaɗan a wannan shekara, duk da rashin nasara da ta yi ta ban mamaki da ta sha a gasar da ake gudanarwa ta Wimbledon a Ingila. Ga Amar Wakili Shanunu da wannan labari, ƙarshen labarin da masu labarin wasanni.
'Yar wasa Serena Williams yayin ganawa da manema labarai ta tunatar da cewa gasar US Open ita ce babbar gasar ƙwallon tennis ta Grand Slam ta farko da ta lashe, don haka tana da mahimmanci a gare ta. Kuma shigarta a bana ƙwarin gwiwa zai ƙara mata bayan kayan da ta sha a Wimbledon. Fitacciyar 'yar tennis ɗin mai shekaru 40 ta yi wannan tsokaci ne bayan da ta sha kashi tun a zagayen farko yayin karawa da 'yar ƙasar Faransa Harmony Tan, wadda yanzu haka ita ce 'yar wasa ta 115 a duniya wajen ƙwarewa a gasar tennis. Sau 23 Serena Williams ta lashe kofunan babbar gasar tennis ta Grand Slam da suka hada da Wimbledon da French Open da US Open da kuma Australian Open, kofunan da ta taɓa lashe su jere da juna a tsakanin 2014 zuwa 2015.
To a gaida Ammar Wakili Shanono, sai ku biyo mu a labaranmu na ƙarfe 7 domin jin sauran labaran wasannin. Yanzu kuma sai rahoton lokutan sallah tare da wakiliyarmu Hafsat Ali Buhari.
الصلاة كانت على المؤمنين كتابا
Da yardar Allah, 2 ga watan Zulhijja na shekarar 1443 bayan hijira, wanda ya daidai da 1 ga watan Yulin shekarar 2022 miladiya. Mukutarin sallar azahar zai fara da misalin ƙarfe 12 da rabi na rana. Lokacin sallar la'asar zai shiga da misalin ƙarfe 3 da minti 56 na rana. Lokacin sallar magariba kuwa zai fara da misalin ƙarfe 6 da minti 57 na yamma. Mukutarin sallar isha zai fara da misalin ƙarfe 8 da minti 8 na dare. Alfijir ɗin gobe Asabar da yardar Allah zai fito da misalin ƙarfe 4 da minti 47 na asuba. Hafsat Aliyu Buhari, Premier Radio.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
To da wannan muka zo ƙarshen shirin na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama bar mu je ga cikin muhimman kanin su. Tun da fara kun ji cewa majalisar limaman masallatan Juma'a ta jihar Kano ta fara wani yunkuri na ganin dukkanin al'ummar jihar nan sun mallaki katin zaɓe daga hukumar INEC. Yayin da damunar bana ke ƙara kankama, al'umma a sassan Kano na kokawa kan rashin kyawun hanya da magudanar ruwa a sassan jihar. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya yi martani kan cece kucen da ke ƙara zafafa kan wanda ya zaɓa a matsayin abokin takararsa a babban zaɓe mai zuwa na 2023. A ƙetare kun ji cewa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da shirin tsawaita aikin soji na samar da zaman lafiya a ƙasar Mali da ƙarin shekara guda. To a gaida Kabir Bello Tukur da ya sarrafa na'ura, suna na Karibin Lahi Abdulhamid na Madobi, sai an jima.